Assalamu alaikum rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasin mu littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarshen bayani da muka yi kan idan mutum ya shiga cikin ma'adini ya fitar da arziki, yadda zai bayar da wato a zakkarta. A ci gaba da karatun yake cewa wa tu'khazul jizyatu, sannan za a karɓi jizya. Idan aka ce jizya, shine waɗanda suke ba musulmai ba suka amince akan za su zauna a garin musulmai ba tare da an yaƙi juna ba. Idan suka ce za su zauna zaman lafiya, ahli zimma su ne wanda ake zaman lafiya da su, al-ahrar waɗanda suke wato ‘yantattu, albalighina balagaggu daga cikinsu, za a karɓi jizya. Idan aka ce jizya, shine abin da za su dinga bayarwa tax a duk wata ko duk mako ko duk shekara. Wala tu'khazu min nisa'ihim wa sibyanihim wa abidihim. Sannan wala tu'khazu min nisa'ihim, ba a karɓan jizya daga matayensu, wa sibyanihim da yaransu ƙanana, wa abidihim da kuma bayinsu. Wa tu'khazu min al-majusi wa min nasara al-arab, hakanan daga majusawa masu bautan wuta, wa min nasara al-arab, hakanan nasara larabawa, larabawan da suka zaɓi su zamanto Kiristan, su ma za a karɓi jizya a hannayensu. Wal jizyatu ala ahli zahabi arba'atu dananir. Jizya da za a dinga karɓa ga waɗanda suka ce su gwalagwale za su karɓa, to za su dinga bayar da gol ko kuma ce shishin gol guda uku huɗu za su dinga bayarwa. Wa ala ahli waraqi, ga waɗanda suke ma'abota azurfa kuma, 40 dirhaman, sai a dinga karɓan dirhami 40 40 a wajensu. Wa yukhaffafu anil faqir, haka nan wanda yake faqiri talaka za a sassauta masa. Wa yu'khazu mimman tajara minhu min ufuqin ila ufuqin ashru thamanin ma yabi'unahu. Sannan za a dinga karɓa daga waɗanda suke kasuwanci daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangare, waɗanda suke fatauci daga wannan lungun zuwa wannan lungun, za a karɓi wato ushuru samani ma yabi'una, za a karɓi 1 bisa 10 daga kasuwanci ko kuma daga riba da suke ci. Wannan duka za a karɓa daga gare su. Wa in ikhtalafu fi sanati miraran, wa in ikhtalafu fi sanati miraran, bi ma'ana a kowace shekara shekara, ko da kuwa an saba hakan, su dai za a dinga karɓan jizya a wajensu a cikin kasuwanci da suke yi. Wa in hamalu ta'ama khassatan ila Makka wa Madina, idan da za su dinga ɗaukan abinci su dinga kawa ya zuwa ga garin Makka kaɗai ko kuma ya zuwa ga garin Madina kaɗai, ukhiza minhum nisful ushri min thamani, sai a dinga karɓar rabin abin da za a karɓa na daga wasu garuruka. Misali, idan da za su kai wasu garuruka ba Makka ba, ba Madina ba, za a dinga karɓan 1 bisa 10. Wannan shine a matsayin jizya. Amma idan Makka da Madina ne, za a dinga karɓar rabin goma, rabin wancan za a dinga karɓa, saboda sun taimaka bayan Allah, wato su 'yan Makka da Madina sun ci sun sha. Sannan wa tu'khazu min tujjaril harbina al'ushuru, sannan 'yan kasuwanci, wa tu'khazu min tujjaril harbiyina, sannan kafiran da kuke yin yaƙi da su, idan suka zo garin ku suka ci riba, za ku karɓi al'ushuru, za ku karɓi 1 bisa 10, illa an yanzilu ala akthari min zalika, sai dai fa in suka sauka ya zuwa ga fiye da haka, to daga nan ne za a karɓi ƙasa da haka ko kuma fiye da haka. Wa fir rikazi, idan ko mutum ya yi tsuntuwa, idan aka ce arrikaz, wa huwa dafnul jahiliya, shine birniya na mutanen jahiliya. A zamanin jahiliya babu banki, babu, sai su zuba dukiya a cikin tulu su je su binne. A garin taune taune ka je ka tauno wannan dukiyan nan, za ka fitar da alkhumusu, sai ka fitar 1 bisa 5 man asabahu, mutumin da ya samu wannan dukiyan nan. Za ka kasa dukiyan biyar, sai ka fitar da kashi ɗaya, sauran duka naka ne, wallahu a'lam. Kai tsaye za mu fada cikin babu da yake magana fi zakatil mashiyati, zakkar wato a ababen dabbobi, zakkar wato dabbobi. Sai malai ce wa zakatul ibli wal baqari wal ghanami faridatun. Duk mutumin da ya mallaki al ibl raquma, wal baqar da kuma shanaye, wal ghanami da tumakai, bayar da zakar su farilla ne. Kan raƙuma baya hawa kan mutum idan har ba su kai raƙuma manya-manya guda biyar ba, wa hiya khamsun min al ibli, sai Kai wato har sai sun kai wato raƙuma guda biyar. Fa fiha shatanu, idan har mutum raƙumarsa suka kai guda biyar, sai ya bayar da akuya guda ɗaya, jaza'atun, wanda yake ya cika shekara, aw saniyatan, ko kuma wanda yake ya shiga shekara na biyu, min julli ghanami ahli zalikal balad, daga manya-manya, daga wanda yake ya kai daga wato akuyoyin wannan garin nan, min ad-da'ani, daga rago, au ma'azin, ko kuma wato akuya, ila tis'i, ya zuwa ga raƙuma tara. Bi ma'ana, idan ka mallaki raƙuma guda biyar, za ka dinga bayar da zakkar rago ɗaya ko kuma akuya ɗaya wanda ya kai shekara guda a duk shekara har ya zuwa ga ka mallaki raƙuma guda tara. Idan ka har ka mallaki raƙuma guda 10, summa fil ushri, idan suka kai raƙuma guda 10, shatani, za ka dinga bayar da akuyoyi biyu biyu. Na'am, ila 14, har ya ila 14, har ya zuwa ga 14. Idan har ka mallaki raƙuma 14, duk zaka ba tun daga 10 har zuwa 14, zaka dinga ba da akuyoyi guda biyu biyu. Idan ku har suka kai 15 fa, summa fi 15 salasa yayin. Idan ku har suka kai raƙuma 15, zaka dinga bayar da raƙunan akuyoyi guda uku uku uku, ila 19, har ya zuwa ga 19. Fa in kana 20, idan ku har suka kai raƙuma 20, fa arba'u shiyahin, sai mutum ya dinga bayar da akuyoyi guda hurhudu, ila 24, har ya zuwa ga 24. Idan raƙumanka suka kai 24, summa fi 25 bintu makhan. Idan raƙumanka suka kai wato 25, to daga nan ba za ka fitar da akuya huɗu ba, a'a, za ka fitar da raƙumi guda ɗaya wanda ake ce mata bintu, wato bintu makhan, wacce take yar shekara 2, wahiya bintu sinina, shine raƙumi taguwa da ta kai shekara 2, ita ce za a bayar a matsayin zakka a yayin da raƙumanka suka kai guda 25. Fa in lam takun, idan ko har ba a samu bintu makhan daga cikin raƙumanka ba, to fabnu labun, sai mutum ya nemi fabnu labun. Idan aka ce fabnu labun, shine wanda yake zakarun, namiji wanda ya kai shekara 2 haka da makamantansu, shine mutum zai bayar a matsayin zakka, ila 35, har ya zuwa ga hamsin da wato a uku. Summa fi 36, sannan idan raƙumanka suka kai 36, za ka dinga bayar da bintu labun, sai ka dinga bayar da bintu labun. Bintu labun kuma wahiya bintu salasa sinina, shine raƙuma ko kuma taguwa da ta kai shekara 3, ila 35, har ya zuwa ga wato 35, abinda za ka dinga bayarwa kenan. Za ka dinga bayar da bintu makhan, ita ce taguwa da ta kai shekara 2 har ya zuwa ga tun daga 25 har ya zuwa ga 33. Idan kuma raƙumanka suka kai har ya zuwa ga 36, har ya zuwa ga 36, daga nan za ka dinga bayar da bintu labun, raƙuma ko taguwa da ta kai shekara 3. Za ka dinga bayarwa duk shekara har ya zuwa ga 45, har ya zuwa ga raƙumanka idan suka kai 45. Idan kuwa raƙumanka suka kai 45, sun mafi 46 hiqqatun, idan suka kai 46 za ka dinga bayar da hiqqa, wa hiya lati tasluhu ala zuhriha hamlun alhamlu wa yutraquha alfakhlu, ita ce taguwa da za a yi a ɗaura mata kaya a bayanta, kuma za a yi a neme ta a matsayin ta kai. Wannan ita ce za a dinga bayarwa idan har raƙumanka suka kai wato 46. Wahiya bintu arba'i sinina ila sittina, ita ce raƙuma ko taguwa da ta kai shekara 4. Za ka dinga bayarwa tun daga 46 har ya zuwa ga 60, har ya zuwa ga ka mallaki raƙuma guda 60, abin da za ka dinga bayarwa kenan. Sun mafi 61 jaza'atu, idan ka mallaki raƙuma 61, za ka dinga bayar da jaza'a, wahiya bintu khamsu sinin, ita ce taguwa da ta kai shekara 5, ila 75, har ya zuwa ga 75. Sun mafi 76 binta labun ila 90, idan raƙumanka suka kai 62, za ka dinga bayar da binta labun, wato waɗanda suka kai shekara uku uku, guda biyu biyu za ka dinga bayarwa. Summa fi 61 hiqqatani, idan suka kai 61.
Idan suka kai 61, sannan idan suka kai 91, mutum zai dinga ba da hiƙatani guda biyu. Idan aka ce hiƙatani, su ne waɗanda suke 'yan shekara hurhuɗu, mutum zai dinga ba da guda biyu ila 20 wa mi'a, har ya zuwa ga 120. Fama zada ala zalika fa fi kulli khamsin hiqqatu. Idan suka ƙaru akan haka, to lissafi zai tashi daga dukkanin 50 zaka bayar da wanda ya kai shekara 3 zuwa 4. Wa fi kulli 40 bintu labun, daga kowane 40 zaka bayar da binta labun, ita ce wanda ta kai shekara 3. Idan raƙumanka suka kai 50 ko kuma suka wuce 60 da wani abu, to suka wuce 120, kana da zaɓi guda biyu: ko ka bayar daga dukkanin 50 ka bayar da wacce ta kai shekara 2, ko kuma daga dukkanin 40 ka bayar da wacce ta kai shekara 3. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa.